To 'yan Najeriya, ku gaya mani, da wahalar da Bani Isra'ila suka sha zamanin Fir'auna, da wahalar da kuke gani kuna sha a yanzu, tsakaninku da Allah ana kwatanta su? Kun kuna maganar tabarbarewar tsaro, wannan abin jefi-jefi ne. In kuna maganar ƙarancin kuɗi, in kuna maganar canjin kuɗi, in kuna maganar kaza, in kuna maganar kaza, duk ma abu za ku faɗa. To ku au 'yan Najeriya, ku yi haƙuri da shugabanninku. 'Yan Najeriya, ku yi haƙuri da shugabanninku. Haƙuri da shugabanni tushe ne daga cikin tusan aƙidar Ahlus sunna. Aƙida ce a wajen Ahlus sunna cewa 'yan ƙasa su zama masu haƙuri akan duk abin da suke gani wanda bai masu daɗi ba daga shugabanninsu, su kuma guje ma ta da zaune tsaye, su guje ma kalmomin zuga al'umma, su guje ma kalmomin zuga 'yan ƙasa, su guje ma abin da zai haifar da zubar da kima da kadari na shugabanni. Duk ko wahalar da suka sha, duk yadda suka shiga cikin takura, duk yadda suka shiga cikin talauci, duk yadda aka hana su kuɗi, aka hana su haƙoƙansu, aka hana su walwala, to su yi haƙuri, su daure, su kau da kai. Mafita na zuwa, ko dai nan duniya ko kuma gobe kiyama. Don haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar wasiya ga sahabbai, ya ce ku yi haƙuri sahabbai, nan gaba za ku ga abubuwan da ba ku so, za ku ga shugabanni masu nuna son kai, to ku yi haƙuri har ku haɗu da ni a wajen tabkina. Ya zo cikin hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ku yi haƙuri da son kai da shugabanni za su nuna maku har ku haɗu da ni a wajen tabkina. To wannan shine sakamakon lahira ga duk 'yan ƙasa da suka yi haƙuri akan wata cutarwa ta shugabanninsu. Goron da Allah zai ba su, sakamakon da Allah zai ba su, su samu shan ruwan tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk wanda ya sha wannan ruwa zai shiga aljanna, kuma zai sake kisa ba har abada. To ku yi haƙuri da wahala, ku yi haƙuri da son kai, ku yi haƙuri da damuwa da kuke ciki, wadda kuke ganin kamar shugabanninku ne suka haifar muku da ita. Ya kuma zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim daga hadisin Usaid ibn Hudayr, Allah ya kara masa yadda, ya ce wani mutum cikin mutanen Al-Ansar, mutanen Madina, ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ka shugabantar da ni, ni ma ka bani riƙon wani gari kamar yadda ka bawa ne riƙon wani gari. Sai manzo Allah ya ce ku yi haƙuri, za ku ga son kai ga shugabanni, ku yi haƙuri har ku haɗu da ni akan tafkina. To wannan ya nuna haƙurin talakawa, haƙurin 'yan ƙasa da wahala da suke haɗuwa da ita a kowace irin gwamnati, a tare da kowane irin shugaba. To goron da Allah zai ba su, sakamakon da Allah zai ba su shine su samu shan ruwan alkausar. Wannan sakamakon lahira kenan. Ko kuma tun a nan duniya Allah ya ɗauke wahalar, ya kawo sauƙi, ya kawo yalwa, ya kawo arziki, ya kawo ingantaccen tsaro, ya ba da walwala. Tun nan duniya Allah na haka. Zaka 'yan Najeriya, ku yi haƙuri da shugabanninku. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi muna kashedi akan ɗaukar mataki akan shugabanni. Matakin zanga-zanga ne, ko matakin yajin aiki ne, ko matakin cin naman su ne, ko matakin rena su ne, ko matakin cewa sai mun juyar da ku, sai mun canza ku. Duk matakin za mu ɗauka akan shugabanni saboda wahalar da muke fama da ita. Manzo Allah ce mu yi haƙuri.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ga abun ki ga shugaban shi to yayi haƙuri, domin duk wanda ya kuskura ya ware ma jama'a, wato ya nemi ya tawaye ga gwamnati, ko da tawayen kima shi bata wuce abin nan ta ƙar hannu guda haka ba, wato komai ƙarancin yadda ya so ya yi tawaye, komai ƙarancin yadda ya so ya yi bore, komai ƙarancin yadda ya so ya ɓata gwamnati, komai ƙarancinsa, to zai mutu mutuwa irin ta mutanen jahiliya. Sai ya zama ya mutu cikin halin da mutane suka taɓa rayuwa a cikin shi na jahiliya kafin Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce wannan ba yana nufin ya mutu kafiri ba, ya mutu dai mai sabo. To kaga a ce kayi mutuwa ko irin ta dabba, kayi mutuwa ko irin ta kare, kayi mutuwa ko irin ta jaki, ai an yi mummunan ƙarshe. Ballantana a ce ka mutu mutuwa irin ta jahiliya. To wannan shine sakamakon duk wanda ya neme yayi bore ko ya tada hankali ko ya dinga zuga ƴan ƙasa, an talauta ku, an yi maku kaza, an yi maku kaza, dan ya hasguda su, ya sa su ɗauki wani mataki na bore ko zanga-zanga. To duk wanda ya haka, manzo Allah ya ce zai yi mutuwa irin ta mutanen jahiliya. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Ƴan uwa musulmi, wannan kaɗan kenan daga cikin hadisai da suke umarninmu da mu yi haƙuri da duk abin da muke gani ga kowace irin gwamnati, ta ƙasa ce, ta jihohi ce, ta ƙananan hukumomi ce, ta ko'ina ce. Duk wani shugaba a lokacin shi aka yi wata wahala, ko tsaro ya taɓarɓare, ko farashi ya tashi, ko kuɗi suka yi ƙaranci a hannun mutane, ko aka dinga wahala, manzo Allah ya ce mu yi haƙuri, mu jure, mu kau da kai. To yana kaɗan ne daga cikin hadisan suke nuna haka. In ko muka dawo akan maganganun sahabbai da wanda suka biyo bayan su, za mu ga su ma irin haka ne. Su ma sahabbai da tabi'ai da duk wanda suka biyo bayan su da kyautatawa sun yi kira, sun yi umarni ga musulmi ta su yi haƙuri da abin da suke gani a kowane shugabanci, a kowane zamani. Ibn Abi Shayba a cikin littafinsa Al-Musannaf da Al-Khallal a cikin littafinsa As-Sunna, dukkaninsu sun ruwaito daga Suwaid ibn Ghafala, ya ce Umar ibn Al-Khattab, khalifa manzon Allah na biyu, Allah ya kara masa yadda, ya ce ya taba ce mani, ya kai baban Umayya, zo, ina son gaya maka wata muhimmiyar magana da yana tsoron watakila ba zan sake haɗuwa da kai ba, ina tsoron wannan haɗuwa tamu ta zama ta ƙarshe ce, to zo in gaya maka wata muhimmiyar, in maka wata muhimmiyar wasiya. Yace masa, idan ka samu shugaba ko an naɗa maka shugaba, ko da bawa ne ɗan ƙasar Habasha, baƙar fata, wanda ke da ƙirarrun yatsu, to ka ji ka yi biyayya, kada ka rena shi, don kana ganin kai balarabe ne, shi ba ajame ne, baƙar fata. Duk shugaban da Allah ya baka, duk shugaban da Allah ya naɗa maku, ku yi haƙuri da shi, ku yi mashi biyayya, ku kuma ji abin da yake faɗa, matuƙar bai yi umarni da sabon Allah ba. Ko da an ƙaddara ya buge ka, ya zane ka, ka yi haƙuri. Ko da ya haramta maka haƙƙinka da ya kamata ya baka, ka yi haƙuri. Amma in ya nemi tauye maka addini, to nan kam ka ce ina ɗa'a, ina biyayya, zan iya ba da jinina, amma addini na kam ba zan yadda ya salwanta ba. Kakka kuskura ka rabu da jama'ar musulmi. Ma'anar rabuwa da jama'ar musulmi shine yawa shugaba tawaye. Haka Ibn Abil Asim shi ma ya roto a cikin littafinsa As-Sunna daga Anas dan Malik. Anas dan Malik ya ce manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna hana mu zagin shugabanni. Sun ce kada ku zagi shugabanni, kada ku yaudare su, kada kuma ku yi hushi da su.
Ku ji tsoron Allah, ku yi haƙuri, al'amarin bai da tsawo. Allahu akbar. Ku ji wani magana da kyau. Ya ce manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun hana mu zagin shugabanni, sun ce kada mu yaudare su, kada mu yi hushi da su, mu ji tsoron Allah, mu yi haƙuri, al'amarin bai da tsawo. To duk halin da muke ciki, ‘yan kwanaki ne, ‘yan makonni ne, ‘yan watanni ne, ‘yan shekaru ne, kuma abin ya koma tarihi. Haka na me hushi, na me cin naman shugabanni, na me tunzura mutane akan gwamnati. Innan muna ganin an canza kuɗin Najeriya, an hana yawon kuɗi a hannun mutane, don abin da muka sani ko wanda ba mu sani ba, don baban za ta sa aka yi wannan ba. To ya kamata mu yi haƙuri, mu jure. Makon da ya gabata muka ji labarin girgizar ƙasa, wanda aka yi girgizar ƙasa, ina magana kuɗi wajen shi, ina magana baƙin cikin bin layin banki, ina magana baƙin cikin kuɗin da yake karɓa ‘yan kaɗan ne ba su isar shi, ina magana baƙin cikin rashin samun kuɗin cefane. Shi ba wannan take gaban shi ba, shi lahira ce ba kunta. To kai ba ka gode ma Allah, Allah bai jarabe ka da wannan musiba ba. Dan abin da ya jarabe ka da shi wani abu ne wanda bai taha karya karya ba. Kuma kai da ni, ku da mu, laifinmu ne gaba ɗai, kamar da muka ji a huɗu ta gabata. Laifin namu ne duka. Sai mun tuba, sai mun bar laifi, amma bai yiwuwa muna ayyukan asha, muna laifuka, kuma shi kenan mu miƙe kafa mu ji daɗi. In ga an yi haka, to ta lalace Allah ya mana. Amma sunnar Allah ce ya jarabi masu saban shi, ba zai basu haka ba. To da haka ku yi haƙuri ‘yan uwa, abin zai wuce, ba zai daɗe ba. Haka Abu Darda, Allah ya ƙara masa yadda, shi ma cewa ya yi, jama'a ku yi haƙuri akan duk abin da kuke gani marasa daɗi daga shugabanni. In Allah ya gano su ne suke cutar ku, to ɗan lokaci kaɗan zai maku maganinsu. Abu Darda ya ce jama'a ku yi haƙuri akan abin da kuke gani daga shugabanninku. In Allah ya san su ne suke cuta maku, su ne suke takura maku, su ne suke cutar ku, to haƙurinku zai sa Allah ya kauda maku su da mutuwa ko da wani abu daban. Haka Imam al-Ajurri a cikin littafinsa a Shari'a ya ruwaito daga Umar ibn Badir ya ce Hassan al-Basri ya ce mana, Hassan al-Basri ya ce mana zamanin sarki Yazidu al-Muhallab, wani sarki ne wanda ya gallaza ma mutane, mutane suka takura har aka wayi gari mutane ba su iya yawo. Sai Hassan al-Basri ya ce mutane, jama'a kowa je gidan shi ya zauna, ku lizamci zama, ku zauna gidajenku, ku kuma kukkulle ƙofofin gidajenku, ku yi haƙuri. Na rantse da Allah, idan Allah ya jarrabi mutane da wani shugaba wanda a zamaninsu suka wahala sai suka yi haƙuri, to sai Allah ya taimake su ya ɗauke masu wannan jarrabawa. In ko suka ce za su nuna ƙarfi, su yi zanga-zanga ko su yi bore, sai Allah ya basu da dubararsu. Haka Hassan al-Basri ya ce a wannan lokaci da ake fama da matsalar Yazidu al-Muhallab, ki ku yi haƙuri, kowa je zauna gidan shi, ku kowa mu Allah, Allah zai taimake ku. To haƙuri ita ce hanyar cimma kowace nasara. Haƙuri shi ne hanyoyin warware matsaloli. Da haka Imamu Ahmad shi ma a zamanin shi ya yi zamanin da sarakuna guda uku azzalumai maciya amana, wanda duk wanda ahalus suna a zamanin, daga wanda za a kama a bulale, sai wanda za a kama a kulle, sai wanda za a kashe. Kai Har sun yi gidan yari a cikin rijiya. Rijiya wadda bata yi ruwa ba, aka maida ta matsayin kurkuku. An taba sa Ali ibn al-Madini a cikin rijiyar. Ga duhu, ga ƙarancin haske, ga ƙarancin iska. Ya ce wallahi sai dai kusa ya makanci. Aka takura wa mutane, wani a zane shi, wani a kashe shi, wani a illanta shi. Mutane suka zo suka yi taro, suka zo da Imamu Ahmad bin Hanbal. Shi Allah gafarta mala, gaskiya mun kasa haƙuri. Izinin ka ko muke nema, mu yi bore, mu yi zanga-zanga. Imam Ahmad ya ce wallahi ko kusa, ko kusa, ku yi haƙuri, ku kiyayi zubar da jina na mutane. Haka Imamu Hassan al-Basri yake cewa in kuka ce za ku gwada dubararku, ku nuna ƙarfinku, ku nuna iyawarku, ku fito ku yi fito na fito da gwamnati, sai Allah ya sa muku ido. Amma ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Sai karanta musu wannan aya da Allah madauki sarki yake cewa game da Bani Isra'ila, wa tammat kalimatu rabbikal husna. Kyakkyawan magana Ubangijinka da yayi na taimakon wanda aka zalunta sai ta tabbata ala Bani Isra'ila, akan Bani Isra'ila, lamma bima sabaru, don haƙurin da suka yi. Wa dammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishu. Fir'aun da mutanen shi sai muka gama da su. Da yadda Bani Isra'ila suka ji Fir'aun ya dinga gana musu azaba, ya yanka ƴaƴa jariri namiji a kwantar da shi a yanka, a bar mata a bautar da su, ga walaƙanci, ga ɗora masu ayyukan ƙasƙanci da walaƙanci da wahalarwa. Amma da suka yi haƙuri, sai Allah ya ce sai muka taimake su. Gaban idonsu aka nutsar da Fir'auna da mutanen shi, aka tsidatar da su. Suka dawo gidajen Fir'auna da gonakin Fir'auna da mutanensa suka zama nasu. To na mai gaggawa ƴan uwa, na mai raki, shin ba makaranta Qur'ani ne? Allah ya ta ba mu labarin al'ummomi da aka gana ma wahala, da ma manufa aka gana masu wahalar. Wasu ma ba su da hannu, ballantana wahalar Najeriya, talaucin Najeriya, canjin kuɗin Najeriya, layi a banki a Najeriya, wacece a Najeriya, duka mu 'yan Najeriya mu ne muka ja. Kai ka san hukan kana sallawa, mun sa abu da muke yi, shi kuma sai Allah ban mu ji daɗi. Su yanzu ba su yi ma Allah komi ba, amma Allah ya jarrabe su. Bayan Allah ne, musulmi ne, suna sallah, har sai da suka koma ba su iya sallah a masallatai. Sun kuma suna sallah a gidajensu, amma ƙarshe da suka yi haƙuri, sai Allah ya yi musu, sai ga gari ya zama nasu. Haka 'yan Najeriya, kwantar da hankalinku, ku yi haƙuri, Bahaushe ya ce wahala ba ta kisa. Haka Malik ibn Dinar shi ma cewa ya yi cikin littattafan da Allah ya saukar, a cikin wani littafi daga cikin littattafan da Allah ya saukar, Allah ya ce, ni ne Allah mamallakin mulki, zukatan masu mulki suna hannuna, idan kuka yi mani da'a sai in sa su tausaya muku, in kuka saba mani sai in sa su wahalar da ku, su ta gana muku azaba. Don haka jama'a, kar ma ku wahalar da kanku, kada ku shagaltar da kanku da zagin shugabanni, ku tuba sai Allah ya sa tausayi a cikin zukatan shugabanni. Haka Malik ibn Dinar ya faɗa. Jama'ar musulmi, malaman musulunci da suka zo bayan sahabbai, tabi'ai, tabi'ai, tabi'ina, su ma sun ta irin wannan magana da jawo hankalin musulmi akan su yi haƙuri akan abin da suke gani ƙarƙashin mulkin wani mai mulki, su jure, Allah zai ba su mafita. Imam Nawawi ya ce ana sallah bayan shugabanni musulmi azzalumai, kuma ana jihadi tare da su, sannan kuma ana haƙuri akan mulkinsu, sun yi zalunci ko sun yi adalci. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ji kan shi gafarta mashi, cewa abin da yake aukuwa na zaluncin shugabanni Wanda za su yi maku da gangan ko ba da gangan ba. Dan ba kowane zalunci ba ne ke zama da gangan. Sai ya ce abin da shugabanni suke maku na zalunci da gangan da wanda suke maku ba da gangan ba, wato wanda suka sani da wanda ba su sani ba, wanda suka yi niyya da wanda ba su yi niyya ba, duk kowane da zalunci ya faru daga shugabanni zuwa ga talakawa, an yi shi da gangan da manufa ko an yi shi ba manufa. Ya ce mutane maimakon su yi haƙuri su jure, sai su ce sai sun ɗau fansa. Wajen ɗaukar fansar sai wata wahala ta biyo sama da wadda suke cikinta. Ya ce ko sun yi haƙuri sun jure, sai Allah ya yaye musu abin da suke ciki. Haka Imamu Zahabi ya ce, ai wannan shi ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbai da sauran musulmi cewa su yi haƙuri akan zaluncin shugabanni, domin ya san abin da rashin haƙuri zai haifar ya fi zaluncin da ake musu illa, ya fi shi kuma muni. Haka Ibn Abil Izz Al-Hanafi shi ma ya faɗi magana kwatankwacin wannan. Haka shi ma Al-Muallimi, malamin ƙasar Yaman, shi ma abin da ya ce kenan. Ya ce musulmi sun jarraba yin bore ga shugabanni, amma ba da suka ci nasara. Da ko tun daga mulki, tun daga khalifancin Usman bin Affan aka fara wa shugaba bore, har yau ba radda wani bore na musulmi ga shugabanninsu ya haifa masa da mai ido, babu. Haka Allah ce mu yi haƙuri, manzo Allah ce mu yi haƙuri, sahabbai sun ce mu yi haƙuri, malamai sun ce mu yi haƙuri da duk abin da muke gani ga shugabanni. Zagi, cin naman su, yi musu bore, yi musu barazana, duk wannan ba zai magance abin da ake ciki ba, sai haƙuri da koma ma Allah. Amma duk da haka ƴan uwa musulmi ku sani, ba muna goyon bayan zaluncin shugabanni ba ne, ba muna cewa shugabanni su yi zalunci ba, ba muna cewa shugabanni su yi ko uku da talakawa ba, ba muna cewa shugabanni kasu kula da talakawa ba, kasu kula da haƙoƙansu, kasu kula da halin da suke ciki ko kusa. Wallahi shari'a ta yi umarni ga shugaba ya kula da talakawa, ya musu adalci, kuma nauyi da wanda za a tambaye shi akan shi gobe kiyama in bai yi ba. Amma idan barna ta haɗu biyu, wannan ƙarama wannan babba, to sai a haukan ƙaramar duk da zafinta ta haƙuri. To haƙuri da ƙarancin kuɗi da muke fama da shi ya fi a ce za a yi bore sai a hau kan wata ɓarnar babba wadda ta jawo musibu masu yawan gaske. Ya ishe ku misali, ku dubi ƙasashen Larabawa da suka yi bore ga shugabanninsu. Dukkanin ƙasashen yau suna cewa gara jiya da yau. Ƙasar Tunisia ce, ƙasar Libya ce, ƙasar Algeria ce, ƙasar Egypt ce, ƙasar Yemen ce, ƙasar Syria ce, dukkanin suna cewa gara jiya da yau. Kaji kuma ana wannan bore a Syria, kuma sai ga girgizar ƙasa ta zo, kuma 'yan tawayen yankin su ma ya cutuwa. To don haka haƙuri shine kawai maganin 'yan uwa. Ba mu ba abin da ya shiga, wato ba mu da dama mu yi katsalan da cikin sha'anin gwamnati. Magana cewa gwamnoni sun kai ƙarar shugaban ƙasa ana kotu, wannan kai ɗan ƙasa ba haƙƙinka ba ne. Kakkasa bakinka, kar ka yi katsalan da a wannan. Roki Allah sauƙi, shagaltu da laihukan ka nemi Allah gafara. Ba haƙƙinka ba ne. Baka da kuma wannan dama ka goyi baya ko ka ki goyon baya, ba haƙƙinka ba ne. Har ka ce ta shugabanci. Shugabanni kuma mu ga ka'ida mutu Ahlus sunna ba a yi musu nasiha a fili. Balle ka ce dan me ba mu ce gwamnati ba su kyauta ba, ko dan me ba mu faɗar shugaban ƙasa bai kyauta ba. A ba mu haka nan. Shugaba na da kima, yana da daraja, yana da matsayi. Shi ba a yi mashi nasiha yadda ake gama garin mutane, shi sai an keɓanta da shi. Maganar gwamnan banki kada zama hirarka, kada zama damuwarka. Maganar bankin Najeriya kada zama damuwarka. Maganar layi a wajen a bankuna kada zama damuwarka. Damuwarka shin kayi sallah asuba cikin jami'i, kayi azhar cikin jami'i, kayi la'asar cikin jami'i, kayi magariba, kayi isha cikin jami'i, ya yake tsakaninka da Allah wajen bautar Allah? Tunda wasu ma suna layin ko sallah ba su yi, sallolin gaba da su wuce su.
To kuma irin wannan mutumin da bai sallah kuma ya ce yana neman sauƙin Allah, ina Allah zai sauka mashi? Ga rashin tausayi, ga kuɗi da ruwa da muka haifar, shi kuma wannan ake wannan gwamnati ce, shugaban ƙasa ne ko gwamnoni ne? Ka zo kana neman 10,000, ka ba da 11,000 tsahin kuɗi, a baka 10,000 sababbi. Wannan kuma gwamnati ce ta yi wannan aiki? Shugaban ƙasa ne ya yi wannan aiki? Sannan rashin tausayin junanku a irin wannan lokaci da Allah ke so ku tausaya ma junanku. Wannan rashin tausayin kuma shugaban ƙasa ne ko gwamnoni ne? Kamata irin wannan lokaci da kuɗi suka yi ƙaranci, abinci ya yi wahala ga mutane, ceho ne ya yi wahala ga mutane, masu ƙarfi su tallafa marasa ƙarfi mana. Aw it'amun fi yawmin dhi masghaba, yatiman za maqraba, aw miskinan za mataraba. Me yasa ba ku aikin jinkai? Me yasa ba ku taimakon junanku? Sannan kuna nan kuna jira wai Allah zai taimake ku. Haka yan uwa, mu ta haƙuri game da matsalolin da muke fuskanta a Najeriya. Bayan zaɓe ba mu san me Allah zai yi ba. Kafin zaɓen ma ba mu san me Allah zai yi ba. Haka matsalar 'yan takara kar ta zama kuma ita ce damuwar mu. Sai mu shiga cikin zunubi, mu shiga cikin giba, mu ƙara ɗora mu kanmu laihuka. Bai kamata ɗan takara ya soke ɗan takara ba, bai kamata ɗan mai goyon bayan ɗan takara ya soke wani ko ya yabi wani ba. In ma za ka yi wani abu, ya bi gwaninka, ya bi ɗan takararka, amma kakka soke wani. Ya mutuncin musulmi haramun ne. Ɗan Najeriya, ku yi haƙuri da shugabanninku. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.